Masu uzuri a cikin azumi, waɗanda suke da uzuri na yin azumi. Mene da uzuri? Uzuri shine abin da zai iya sa wato ka ɗauki azumi amma ba za ka iya kaiwa ba ka karya, ko kuma tun kafin ka ɗauka ma ba za a iya ɗauka tare da kai ba. Wannan shi ne uzuri. Ko dai ka ɗauka ka yi rabon kaya dole ka sauke, ko kuma tun kafin ka ɗauka ma ba za ka iya ɗaukawa tare da masu ɗauka ba. Wannan shi ne uzuri ko? To mutane suna yawan tambaya akan uzuri. Allah ya faɗi uzurori a nan guda guda uku: uzurin cuta, da uzurin yin tafiya, da kuma uzurin tsufa. In ka raba su, za ka iya cewa uzurin da zai iya, ai uzurin da wato daga baya mai wannan uzurin zai iya rama azumi shine uzurin ciwo da tafiya. Uzuri na biyu shine uzurin da daga baya ba za a iya maye gurbin azumi ba, shine uzurin suwa, uzurin tsofi ke. To abin da mutane suka fi tambaya a nan galibi shine ni bana da lafiya, ban samu damar yin azumi ba bara, bana kuma azumi har ya kusa kuma ban samu dama na gama azumin da ake bi na ba, ya zan yi yanzu? Tambaya ta biyu da aka fi yawan yi a wannan shine rashin lafiyar da ta same ni na kasa yin azumi bara kuma ake bi na bashi, bana ma ina da irin wannan uzurin, shin akwai wani canji ne a gare ni wanda ya bambanta da na bara? Domin bara na ajiye azumi ne akan zan biya, shin bana ma an zo zan ajiye ne akan zan biya, ko kawai in ciyar magana ta ƙare sai a manta da na baya in ciyar, wannan ma an zo in ciyar kawai? Wannan ita ce tambaya ta biyu da ake yawan yi. Tambaya ta uku ita ce ina da baba ko kaka ko wani ɗan uwa wanda shi ma yana da irin wannan uzurin bara akan zai biya, amma yanzu ya rasu, amma ya rasu akwai azumi 11 ko 15 ko 5 a kansa. Yaya za mu yi da wannan azumin? Rama azumin za mu yi ko ciyarwa za mu yi a kansa ko none of the above? Wannan shi ne tambayoyi da ake yi da uku. Tambaya da ake yi ta huɗu akan wannan shine mace mai ciki da mace mai shayarwa, ita ya matsayin ta yake? Ciyarwa za ta yi koko wato kamar yadda tsoho zai ciyar, ko kuma rama azumin za ta yi kamar yadda marar lafiya zai rama, ko kuwa an yafe mata azumin gaba ɗaya? Galibin tambaya ita ce akan menene hukuncinta, ciyarwa za ta yi ko za ta rama? Sai tambaya ta ƙarshe da ake yawan yi akan wannan shine yaya ake ciyarwa idan ciyarwar ta kama? Haka ne ko? To bari mu bayar da amsar su a taƙaice. Na farko shine wannan aya ta yi magana akan ma'abota uzuri. Ma'abota uzuri sun kasu kashi biyu. Akwai mai uzurin da uzurinsa na wucin gadi, a cikin azumi ne ba zai iya azumi ba, amma daga baya zai iya, saboda ciwo ne da ake tsammani zai warke, ko tafiya ce kuma akwai ran da za ta kare. Don haka in aka kare, idan yau ka yi tafiya a cikin azumi, gobe ma azumi ne, kaga ba za ka iya rama na jiya ba, dole sai dai a fita daga Ramadana kafin ka biya. Ana fahimta? Dukkan wanda yake cikin rashin lafiya, rashin lafiyar da zai iya sa shi ya wahala idan ya yi azumi, wahalar da take iya alaƙa da rashin lafiyar da za a karya azumi ita ce wahalar da ke cikin rashin lafiya ta yadda idan ka yi azumin ciwon naka zai jikkata ka sama da yadda inda ka ci abinci. Kuna fahimta? Yanzu mutumin da yake jin zazzaɓi wanda ya sa yana buƙatar ruwa a jikinsa sosai, za ga mutumin da yake zazzaɓi yana yawan shan ruwa. To idan ana cikin wannan zafin ranar kuma yana da zazzaɓi, inda a ce a lokacin da ba a azumi ne zazzaɓin nasa zai iya ya ɗan riƙe, mai yiwuwa yana da jin zazzaɓi, amma in bai sha ruwa ba kuma aka wuni, to zazzaɓin zai ƙaru, ko kuma wahalar da zai sha sakamakon zazzaɓi.
Bai karu ba, ita wahalar za ta karu, wannan ya halatta a sha ruwa. Kun ji ɗaya? Na biyu shine ciwon da idan an yi azumi ciwon zai sa ba zai warke da wuri ba, ko kuma ba zai warke a yadda aka saba. Ana fahimta? Idan mutum yana ciwo yana buƙatar ya sha magani, sai aka ce wannan maganin sau huɗu za ka sha a yini ko sau uku za ka sha a yini, kaga dole sai ya shafi cikin azumi. Idan ko baka sha maganin a haka ba, to jinkirin ka da shan maganin zai jawo jinkirin ciwo. Yanzu wannan azumin idan ka yi azumin ka ba wai zai sa ciwon ya karu ba ne, ko ba wai zai sa ba zai warke ba, amma za a samu jinkirin waraka, wannan ma ya halatta ka sha ruwa. Ana fahimta? To ballantana kuma abin da zai sa ciwon ne ya ƙara hauhawa ba ka ci abinci ba. Amma akwai ciwon da baya da alaƙa da cin ka ko shan kuma baya da alaƙa da azumin ka. Wanda yake ciwon kankare alaƙa, ciwo ne ko ba ciwo ba? Wanda yake ciwon kunne, ciwo ne ko ba ciwo ba? Wanda ya samu karaya a kafa, waɗannan dukan su tayi ba su da alaƙa da shan ruwa da abinci. Amma idan ka ji cewa ciwon ka yana da alaƙa da shan ruwa da cin abinci, an fahimta? To ka sha ruwa shi ya fi maka. Ci gaba da yin azumi a haka zai iya sa ko dai ka yi sabo ko kuma ya zama baka yi gwaninta. Duk wanda baya da lafiya, ayarsa ita ce faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatu min ayyamin ukhra. Ba ayarsa ita ce wa an tasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Ana fahimta da kyau? Duk mutumin da bai da lafiya kuma ya ci gaba da yin azumi bai yi gwaninta ba a wurin Allah, sai dai in ciwon mai sauƙi ne wanda bai da alaka da wahalar azumi. Kun fahimci wannan? Haka kuma matafiyi, kar ka ɗauka gwaninta ce za ka yi tafiya kuma sai ka yi azumi ka haka ka daure, kana shan wahala kana daurewa, ba kai gwaninta komai ba. Allah ya san da zaman ka sai ce aw ala safarin fa iddatu min ayyamin ukhra. Ayar ka ita ce ba yanzu za ka yi azumi ba sai ka gama da harkar tafiyar ka in an zo bayan azumi. Amma wanda zai yi tafiyar da ba zai sha wahala ba, ana fahimta? Babu alaka tsakanin wahalar tafiyar ka da azumin ka, to wannan wa anta sumu khairul lakum in kuntum ta'lamun, kai azumin ka shi ne. Ana fahimta da kyau? Duk mutumin da yayi tafiyar da ya wahala kuma yana azumin a haka, to Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce laysa min albirri asyamu fi safar, baya daga cikin nagarta ta gwaninta a wurin Allah kana halin tafiya kuma kana azumi. Jama'a an fahimta? Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ana halin tafiya ya ce a sha ruwa, sai wani ya ƙi sha ruwa. Manzon Allah ce wannan ya saba wa Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga kana neman lada kuma ka je ka dora wa kanka wahala. Dan abin da za mu ci ina a nan shine idan kana so ka sha ruwa sakamakon azumi ko rashin lafiya, yaushe za ka sha? Za ka ɗauki azumin ne in ka ji ba za ka iya ba sai ka karya, ko za ka fara tafiya in ka ji da wahala sai ka karya, ko tun farko ba za ka ɗauka ba? Kun fahimci bambancin? Amsar ita ce ya danganta. Idan ka riga ka fara ciwon tun jiya, ka ji ka sha wahala kuma yanzu baka warke ba, to ba za ka jira sai ka ɗauki na yau sai ka ji ka gagara sai ka sha ruwa irin yadda jiya aka yi ba. A'a, to kar ka maimaita irin na jiya, kar a ɗauki na yau ma da kai. Kuna fahimtar wannan? Ciwon ka bai warke ba, amma da daddare dama ana cin abinci, to haka ka ci gaba da cin abinci. Ka san idan baka ci abinci ba aka wayi gari zuwa rana ta kuma ta yi ka sake karyawa irin na jiya, to kar ma ka ɗauka tunda baka riga ka warke ba. Kun fahimci wannan? Amma mutumin da bai riga ciwon ya kai yadda ya kai ya karya ba, yana ɗan farawa, to zai iya gwadawa ya fara azuminsa. Ya halatta ya karya azumi, ƙwarai ya halatta ka karya. In ka fara jin duru-duru kawai ka karya azumi. Ba sai an kai ka asibiti ana magana a ɗaura ruwa, ka sha ruwa mana yana to bari in ka kai, a'a, duk wannan kar ka tsaya kana wahalar da kanka. Sai ka sha ruwa ka ƙoshi ma, ka sha panadol kafin daga baya ka fara tunanin ina za a ci. Ana fahimta? Haka kuma matafi, idan ka ɗauko tafiyar tun jiya sai ka zo ka tsaya a garin da za ka je, amma baka koma garin ku ba, za ka yi kwana 3 ko za ka yi kwana 2. Kuna fahimta? A matsayin bako kana ƙasar jiya kana kan hanya, yau kuma kana hutawa a hotel, ya halatta ka ci abinci ko sai ka zo ka sake komawa hanya?
Ya halatta. Wani zai ce, to wunin yau wahalar me kake yi? Ai bacci kake yi. Haka ne? To sai in ce maka wunin yau da kake bacci, in ka tashi sallah azhar ƙasar za ka yi ko cikawa za ka yi? Ƙasar za ka yi. Da sallah da azumi wanda ya fi girma? To haka ya za ka rage maka sallah balle azumi. Za ka ya halatta ka sha ruwanka ko da ba wai kana cikin tsananin wahala ba, amma wanne ya fi? Wa an tasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Kun gane bambanci? Wanda yake halin tafiya, yake cikin kwanaki da aka yarda masa ya ƙasar, sai ya sha ruwa, kar ka ga laifinsa. Ya halatta, saboda Allah ya ce faman kana minkum maridan aw ala safari wa huwa ala safar. Kun gane magana? To sai tambaya ta gaba da ake yi ita ce dangane da wato ciwo wanda mutum ya ga kamar ciwon nan ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Galibi an fi wannan tambayar akan ciwon ulcer. Waɗanda suke da ciwon ulcer da yake sa su wahala matuƙa idan suna azumi. To irin waɗannan mutane ya za su? Yadda waɗannan mutane za su yi shi ne su auna kansu a cikin mutum biyu. Akwai wanda yake da ciwon ulcer ko kuma wata cutar da take da alaƙa da abinci ko abin sha. Wannan ciwon nasa kuma ana gani kamar ba zai yi sauƙi ba, sai dai ya ƙaru. Saboda ya kai makura, ya kai gejin da sai dai rinka shan magani alama, amma ba zai warke ba, in ji likita. Yawanci wa yake iya auna kai ya nuna maka cewa ciwon ka ba zai warke ba? Kai kake wa kanka ko likita ne zai gaya maka? Likita. To idan likita ya gaya maka haka, shikenan ka koma babin faman abin nan, wa alal ladina yutiqunahu fidyatun ta'amu masakin. Kawai sai ka yi ta ciyar da miskini, ba za ka sake yin azumi ba, an ɗauke maka. Sai ran da dalili ya sa kaddara ta karya ta likita ka sake warkewa, shikenan sai ka sake dawo. Amma in ba haka ba, kullum ciyarwa za ka riƙe. Mutum na biyu shine wanda yana da irin wannan ciwon amma yana tsammani zai warke. Likita yana cewa ka ci gaba da shan magani, Allah da za ka warke, wani ma ya warke, wani ma ya warke. Kai kana ji kamar ba za ka warke ba, to ba za ka yi amfani da fatawar kanka ba, haka za ka hakura. Kuna fahimta? Wani zai ce to ai bara akwai guda 20 da ƙyar ne, bana ma a sake za su taru su yi yawa. To sai kai kana ta so a ce a dora ka akan yan ciyarwa. Ina dora ka akan yan ciyarwa ba na dora ka akan wanda ba na tsammani za su warke. Da in dora ka akan waɗanda ina fatan su warke su rama da kansu, da in dora ka akan yan wanda ba za su warke ba, wanda ka fi so? To galibi kuna tambayan malami sai ka tuna cewa ai saboda kai so kake wai sai an ce ka ciyar. To ya za ka zo ka ciyar? Ai ka yi fatar ka zama cikin waɗanda za su yi azumi, ya nuna cewa ka warke kenan. Idan likita ya ce maka ba za ka warke ba, ko bisa ga kyakkyawan zato ba za ka warke ba, shi kenan sai ka shiga layin ɗan ciyarwa. Amma in dai akwai kwam, to ka ci gaba da jira har sai Allah ya baka sauƙi. Abin da ya rage za ka tambaya a nan shine, to ai azumi suna ta taruwa, yaushe zan samu in biya? Sai in ce maka lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya baka dama za ka iya biya da kaɗan da kaɗan, ba dole sai ka biya a shekara guda duka ba wanda suka tafi. Ko ka jira lokacin da azumi bai da wahala, ko ana ruwan sama ko ana sanyi, sai ka rinka biya kana jefawa. Ran da ka ji wahala ne ka ɗauka ka karya. A cikin azumi ma an yarda ka karya, ballantana yanzu da ba a Ramadana ake ba. In ka ɗauka ka ji wahala ka karya, sai ka sake gwadawa wata rana. Ana ta irin wannan gwajin har mu kai lokacin da muna gani ba za ka iya ba gaba ɗaya, sai a ce ka ciyar da duka sauran waɗanda suka wuce. Wani zai ce in na mutu fa? In ka mutu an yafe maka. Kuna fahimta? Abinda Allah yake so shine ka yi ta ƙoƙarin ka hatta ya iya kan yaqin, har mutuwa ta zo kana ƙoƙari. Kuna fahimta? Wannan shi zai ba mu zuwa tambaya ta gaba. Ita ce idan mutum ya yi rashin lafiya, ana bin sa azumi sai ya mutu, ya za mu yi da azuminsa? Ciyarwa za mu yi a madadin wannan azumin, ko kuma raba azumin za mu yi, ko an yafe masa? Ya danganta ga mutumin wani iri ne kuma yaya azumin ya hau kansa. Kashi na farko shine mutum marar lafiya irin na kashin farko da muka faɗa, Na waɗanda za su rama bayan azumi. Ya yi ciwon zazzaɓi ya warke, ya yi ciwon kai ya warke, ya yi ciwon coronavirus, Allah ya kiyaye, ya gama ya warke. Ai a cikin azumi ka gane maganar shakar iska, kaga dole ka sha ruwa. Don haka ka samu ka warke, ana duka azumi 10 ko 15. Ya za ka yi karama? To kana shirin za ka rama, sai mutum ya mutu, wato bayan azumi ya wuce, yana shirin zai rama, bai riga ya rama, bai riga ya gama murmurewa ba, amma azumi ya wuce sai ya mutu. Wannan Allah ya yafe masa gaba ɗaya, saboda min ayyamin ukhar ba su zo masa ba yana mai lafiya. Kuna fahimta? Za ku wannan ba za a biya masa ba ko ba za a ciyar ma a madadinsa. Mutum na biyu shine wanda azumi ya wuce, ya warke, ya samu damar ya biya, sai ce to bari a ɗan haka, bari a ɗan kwana biyu, bari gama, bari zuwa ne, yana ɗagawa har ya mutu. To irin wannan shine man mata wa alaihi siyamu sama anhu waliyyu, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya mutu azumi yana kansa, wancan da bai riga ya warke ba azumi ya dawo kansa? Bai dawo tun da bai riga ya warke ba. Amma wanda ya warke azumi ya dawo kansa sai bai yi ba, wannan sai a rama masa gurgurun kwanaki. Ya za a yi arama? Shi kuma ya kashi kashi. Idan azumin ya hau kansa ta yadda ciyarwa dama zai yi, to yanzu ma ciyarwa za a yi masa kamar tsoho. Idan azumi ya hau kansa ta yadda dama ramawa zai yi, to ramawa za a yi masa. Su waye za su rama? Waliyuhu, waliyinsa. Waye waliyinsa? Da wansa, da ƙaninsa, da babansa, da ɗansa, da kakansa, har da mijinta da matarka, duk za su iya ramawa. Waɗanda suka fi zama a gadar farko su ne waɗanda wato za su iya zama asibanka, baffa da ƙane da ɗan baffa da wa da uba da ɗa. Amma kuma yana iya extending zuwa duk wanda zai iya cin gadon ka. Kaga wanda zai iya cin gadon ka kuma ya haɗa cikin waɗanda duka na faɗa. Don haka duk wanda ya taɗawu'i ya karɓa, shikenan ya zama a madadin ka. Idan an zo ya za a yi azumin 15 ne, ɗan uwanka su uku, ya za a yi? Sai wanda ya ɗauki biyar, wanda ya ɗauki biyar, wanda ya ɗauki biyar. In sauran suka ƙi, sai ɗaya ya yi gaba ɗaya. Idan ƴan uwanka suna da yawa, su 15 ne, sai kowa ɗauki ɗan ɗaya. Shikenan samu an waliyi. Ana fahimta? In su 30 ne, azumi kuma 15 ne, ya za a yi? Sai a yi abin da kuka ce. Abu na gaba shine mai ciki da mara lafiya, a da mai ciki da mai shayarwa. Yanzu mun ji hukuncin tsoho cewa shi ne zai yi ciyarwa zai yi, da shi da mara lafiyar da ba a tsammani zai warke. Shi tsoho shi ne wanda ya kai shekarun da wato ya sa kullum in dai sai dai ya riƙa ƙara gaba wajen tsufa, amma ba za ka yi tunanin wai daga baya ƙara ƙarfi ba. Ya kai shekara 70, ya kai shekara 80, ya wuce haka. Kuma mai yiwa dama ga ɗan rashin lafiya ɗan kaɗan kaɗan. Rashin lafiya shi kansa zai iya sa a ajiye azumi. To komin lafiyarsa kuma sai zama ba zai iya jure wa yunwa ko kishirwa ba. To wannan mutum kana tsammani zai warke ba iya tunda bai iya bana ba? Haka ba zai yi ba ai. To wannan su ne waɗanda Allah ce wa alal ladina yutiquna. To ciyarwa za su ta yi su. An gane? To kafin mu zo kan ya ake ciyarwa, sai mu tattauna akan mai ciki wadda take da cikin wata ɗaya ko makonni, bai ma kai wata ɗaya ba, ko kuma wadda ta kai wata 9. Ita duka ne sunan su wa mai ciki. Haka kuma mai shayarwa, wadda yanzu ta haihu da kuma wadda ta daɗe, ta kusa ma ta kai shekara 2 tana shayarwa. A cikin waɗannan mata guda biyu, akwai wanda za ta iya azumi a haka, akwai wanda tana da juna, in an zo tsere ma sai ta tsere ba. Akwai kuma wanda tana ɗaukan ciki, to sai ka gwammaci wanda yake kwance a asibiti. Haka ne? To dukkansu kamar abin da muka faɗa akan mara lafiya, shin suna jin cewa za su iya azumi? Idan sun ji za su iya azumi, wa an tasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Kada mata su rinka yin sakaci da yin lalaci da yadda suna jin sun ɗauki ciki, shikenan kawai ayar ita ce ki ajiye azumi. A'a, ki ƙoƙari ki hoɓɓasa, kamar yadda mara lafiya ke fata ya warke ya samu dama ya azumi, ke ma ki daure ki azumi ki shi yayi. Amma idan kin ji ba za ki iya ba, akwai wahala, to shine shari'a ta baki sauƙi cewa za ki iya shan ruwa. Kuna Fahimta? Yanzu sai in yi tambaya. Mace ce tana da ciki ko mace ce tana shayarwa. Waɗanda muka faɗa masu uzurin da Allah ya faɗa Alƙur'ani, ya faɗi marar lafiya shi da matafiyi waɗanda za su rama daga baya. Ya kuma faɗi tsoho wanda shi zai ajiye amma ba zai rama ba daga baya. Yanzu ga mace nan tana da ciki ko mace mai shayarwa. Allah bai faɗi sunansu ba a nan, ya faɗi marar lafiya da ajinsa, ya kuma faɗi tsoho da ajinsa. Yanzu don Allah, wanne ne cikin waɗannan azuwa guda biyu ya dace da mai ciki da shayarwa da mai shayarwa? Mu sa ta a ajin marar lafiya wanda ana tsammani daga baya zai warke ya rama, ko kuma sa ta a ajin tsoho wanda ba a da zai rama? Ko ne cika ne aka tambaye ka, wanne ne fi dacewa da ita? To marar lafiya idan ya sha azumi me zai yi? Biya zai yi ko ciyarwa zai yi? Tsoho kuma ba? Yanzu don Allah ya kamata mai ciki ta ma fara tambayar maganar ciyarwa? Kwata-kwata bai ba ajin ta ba ne kwata-kwata. Sannan yanzu idan mai ciki tana so a ji tausayinta ne a yafe mata saboda ta ciyar, kamar yadda muka ji tausayin tsoho. Sai in tambaye ku a bisa hankali, da mara lafiyar da yake kwance a kan gadon asibiti aka ɗaura masa jini da ruwa, ya yi coronavirus, da ƙyar aka ceto shi, da ya zo muka ce sai ƙara ba mu yafe maka ba. Da ita da take jin dirin dirin, don Allah wa ya kamata a ce in za a yafe a yafe masa? Kai ta sha arha, duk wanda ne take da ciki aka ce za ki iya shan ruwa, ai an gama mata. To kuma sai ta ce a yafe daga baya sai ta ciyar. Wannan arha ai ta yawa. Don haka in dai ibadar kuke so da gaske, to duk macen da ta sha ruwa sakamakon ciki ko sakamakon shayarwa, to kar ma ta fara maganar ciyarwa kwata-kwata, azumin ta za ta rama. Kuna fahimta da kyau? Allah ya sa mu dace. Abu na ƙarshe a cikin wannan shine ya ake ciyarwa. Don Allah ce fidyatun ta'amu masakin, ko kuma fidyatu ta'ami ko kuma fidyatu ta'amu miskin, ko fidyatu ta'ami masakin. Fansa ta hanyar ciyar da miskini ko miskinai. Idan aka zo ciyar da miskini kana da hanya biyu. Hanya ta farko ita ce ka ba wa miskini abinci tsaba, shi ya je sarrafa shi ya dafa. Kuna fahimta? Hanya ta biyu ita ce ka ba wa miskini abinci ready made, sai dai ya wanke hannu ya ci kayansa. Ka gama masa wahala. Kuna fahimta? To shari'a ne ta fi ka wayo, sai ta sa maka idan za ka ba shi tsaba ne wanda sai an yi masa wahala, to sai aka ƙara maka quantity. Amma idan za ka ba shi wanda aka gama ne, sai aka maka ragi a quantity, amma kuma sai an ɗora maka kuma wahalar kai kuma ka sarrafa. Don haka duk wanda ya zo ciyar da miskini, a madadin kowane azumi ɗaya, idan zai sai tsabar shinkafa ko masara ko hatsi ya bashi, to zai bashi rabin sa'i guda ne. Rabin sa'i guda kuwa zai iya, idan aka sarrafa shi aka dafa, ya iya isan mutum biyar ko sama da haka. Amma tun da ba a sarrafa ba, sai aka ƙara maka yawansa, sai ya kai rabin sa'i kafin ya ishi azumi guda. Rabin sa'i kuwa yana kusa da kwanon awon mu ɗan ƙaramin nan da muke amfani da shi na mudu, ba na tiya ba. Ana fahimta? Irin wannan rabin kwano ɗin, wanda in aka haɗa shi guda biyu yana iya baka babban kwano. To irin wannan mudu ɗin ƙarami, kusan cikinsa shi ne yake kaiwa rabin sa'i. To sai ka je kawai ka sayi wannan mudu ɗaya, sai ka ba wa miskini, saboda idan yana da mace da ‘ya'ya huɗu da shi kansa, in suka dafa wannan zai ishe su. Amma tun da ba a sarrafa ba sai aka ƙara maka yawansa, ba za a ce ka ba shi daidai cikinsa ba. Kuna fahimta? Amma idan zauna ka ci ne, to sai aka rage maka quantity, sai aka ƙara a quality. Don haka idan za ka bayar wa mutum abinci da fafe, to abin da zai ishe shi a yanzu kaɗai ya ciyar maka da miskini kuma ya zama madadin azumi. Ta yi wancan da ka bashi, idan da za a je a dafa ya ishe shi da safe da rana da yamma. Amma tun da an riga an sarrafa.
Kaɗai ya isa. Don haka sai ka kawo tuwo malmala guda da miyarta, ko a kai ko a gefe, ko ka ba shi shinkafa jalof ko shinkafa da miyarta, ba shi ne a haɗe ba. Idan ka ba shi shinkafa zalla, ta zama cikakken abinci? A'a, sai da miyarta ko kuma an yi mata dabarar da za a iya cin ta a haɗe. Wanda ya shirya zai. Ana fahimta? Duk abin da ake ci ta yadda kawai ka wanke hannunka ka ci, to idan ka ba miskini abin da zai ci ya ishe shi, shi kenan. Kun fahimta? Don haka yanzu idan akwai azumin wata guda a kanka, kwana 30 kenan, sai ka shigo nan ATBU ka ce ina miskinai, su waye za su daga hannu? A kusan kowa zai daga hannu. Kaga wasu sun huta da girkin yau, wasu sun huta da zuwa cafeteria, wasu sun huta da zuwa restaurant su saya. Sai ka ce mutum 30 su zo. Ana fahimta? Sai ka ce ku shiga nan shagon, a madadin ku biya kuɗin, ni ku gama ci zan biya. Kana fahimta? In kai haka an gama da na wata guda, kowa ya ci sai ya yi kafin zai fito. Ana fahimta? Ko a gidanka ka sa a dafa abincin da zai kai iya adadin waɗannan mutane, sai ka fito da shi, sai a zuba wa kowa ya ci ya koshi. Shi ke nan abincin rana ko abincin dare, amma ban da breakfast. Kuna fahimta? Yughaddihim aw yu'ashihim, in ji Anas dan Malik, Allah ya kare yarda gare shi. Kuna fahimtar wannan? Shi yasa abin yana da sauƙi. Ko ka saya, ko ka dafa, ko a cikin gidanka an dafa abinci, sai ka ce sa malmala ɗaya, sai ka fito ka ba wani miskini ɗaya ya ci. Shi kenan ka gama da azumi ɗaya. Gobe ma ka sake, an yi kwana 30 ka gama da su kenan. Kuna fahimta? Ko ka ce duk almajiri in ya zo zuba mai guda ɗaya da niyyar na ciyar a madadin azumi. Idan ana bayarwa haka ba a yi niyya ba, to bai zama ciyarwa azumi ba. Kun gane ko? To sai ka yi niyya cewa wannan domin ciyarwa a madadin azumi ne, shi kenan an ciyar. Abin da ya rage a tambaya shi ne, ita matar gida da ita ce ake binta azumi kuma ciyarwa za ta yi, idan ta ɗiba daga abincinka ta bayar, ya zama madadin ciyarwa ko sai ta saya da kanta? Sai in tambaye ku, abincin da ake dafawa a gidanka na iyalanka ne ko naka? Abincin da ka kawo ka ba matarka ta dafa, naka ne ko naka? Naku ne? Naku ne naku? Don haka wannan abincin naka ne. Idan mace tana so ta ciyar daga cikin abin da ta dafa na gidan mijinta, to tana da hanya ɗaya biyu. Ko dai ta nemi izinin mijinta ya ba ta dama ta ciyar, sai ya zama wanda ta ɗiba ya zama kyauta ya ba ta, sai ta bayar. Duk wanda aka ba shi kyauta ko ya zama halalinsa, don haka sai ta ciyar da shi. Amma idan ba ta nemi izininsa ba, ko ta ciyar, shi ya samu ladan sadaka ne, ita kuma akwai wannan azumi. Ko kuma hanya ta biyu ita ce, idan mijin ya ce ba zai ba ta ba, ai ita kuma tana da haƙƙin malmala ɗaya nata. To in ta nemi nata a madadin ta ci, sai ta sha ruwa da dabino, sai ta ba da sadaka. Kun fahimci wannan? Shi kenan sai zama ta ciyar. Wannan shi ne ma'anar wa alal ladina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Kowa ya fahimci wannan? Sai Allah madaukakin sarki ce shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran, watan Ramadan wanda a ciki aka saukar da alqur'ani. Wannan ayar, babban darasin da za mu ɗauka a cikinta shine Allah ya nuna mana muhimmancin alaƙa tsakanin ka mumini da alqur'ani a watan Ramadan. Allah bai zaɓi koyaushe fara saukar da Qur'ani ba sai a watan Ramadan. Bi ma'ana shahru Ramadan alladhi ibtada Allahu fihi inzal al-Qur'an. Allah bai zaɓi koyaushe fara saukar da Qur'ani ba sai a watan Ramadan. To Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma yana ba wa Qur'ani muhimmanci matuƙa idan watan Ramadan ya zo. Kowane watan Ramadan sai ya yi saukan Qur'ani. Kuma ba shi kaɗai yake ba, sai Jibrilu ya zo sun yi tare. To kai ma akwai buƙatar ka yi saukan Qur'ani a Ramadan. Inda hali ka yi sau 10, kowane kwana 3 ka sauka. Ko ka yi sau 5, ko ka yi sau iya gwargwadon abin da ka samu, amma kai karatu na nutsuwa kana yi kana fahimta. Don haka ka zama Shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran. Sannan wannan kuma ya hada da alqur'ani, wato ta hanyar karatunsa da kuma ta hanyar tadabburinsa da kuma ta hanyar koyon sanin ma'anoninsa. Wannan dalili ne yasa malamai suka wato sunnantar mana sunna mai kyau ta neman sanin tafsirin Qur'ani da kuma karantar da shi a cikin watan Ramadan, saboda baka da wani lokaci da mutane suka fi kusanci da Qur'ani kamar cikin watan Ramadan. To kuma baka da wani lokaci da kake da cikakkiyar dama ta ƙara bincike da karantar da mutane abin da zai shiga zukatansu su fahimta, su ƙara jin tsoron Allah, su yi aiki da shi daga Alƙur'ani da tafsirinsa kamar a watan Ramadan. Shi yasa kaga an kula da yin tafsiri a watan Ramadan. Wanda yana ɗaya daga cikin sunnoni masu kyau, muna fata Allah Ubangiji ya tabbatar da mu a kai. Don haka ka kusanci Alƙur'ani wajen karatunsa, ka kusanci Alƙur'ani wajen sanin ma'anoninsa, ka kusanci Alƙur'ani wajen yawan bincike a kai da kuma ƙoƙarin yin aiki da shi a cikin watan Ramadan. Shi yasa Allah ya keɓe wannan watan domin Ramadan. Allah ya keɓe wannan watan domin Alƙur'ani. An fahimta ko? Sannan a ciki akwai maganar faman shahida, duk wanda ya halarci watan. Ya ake halartar watan? Shine watan ya same ka kana matsayin musulmi mai hankali. To azumi ya hau kanka, far ya sun ya azumi. Kana matsayin musulmi mai hankali kuma wanda yake ya balaga, mukallaf, to dole kai azumi. Azumi yana samun ka ne idan an ga wata kuma aka sanar da ganin wata kuma aka yi umarni a fara azumi, sai a fara. Shine ma'anar far ya sun kamar shahida minkum shahr. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi cewa ku fara azumi idan an ga wata, bai ce idan kun gani ba. Sumu li ru'yati, idan an gani, wa aftiru li ru'yati, idan an gani ku aje. Don haka tsari a musulunci shine kamar yadda a sallah ake da liman, sai ya yi ruku'u da sujada kafin ka yi. Idan kuma ka riga shi kabbara harama, sallar ka ba ta yi ba, baka ma shiga ba. Idan kuma ka riga shi sallama, to ka fita a sallar kuma sallar ka ba ta yi ba. To haka azumi ma yake, shi ma da limaminsa shine sai an ce an ga wata. Sarkin musulmi shine babban liman da ya haɗa mutane gaba ɗaya. In ka fara azumi kafin wannan, to kamar kai kabbaran harama ne kuma zaka bi liman, kuma baka jira liman yayi ba, kana da sallah? To shi ma azumin ka bai ba idan ka bar liman ya wuce. Iya abin da zaka iya cewa shine ai shi sarkin musulmi, ai ba kaza ba, ai ba kaza ba. Shi ma limamin da kake bin sa sallah, ai ba kaza ba, ai ba kaza ba, kuma kace sallar ta yi a kuna fahimta? Don haka azumi kamar yadda sallah dole sai da liman, azumi ma dole sai da liman. Idan kuma aka zo ganin wata, lokacin da za a ce an ga wata da za a aje azumi, shi ma dole sai ka jira liman. Kuna fahimta? Yanzu in kai ruku'u sai ka ji ka gama subhana rabbiyal azim ka kai ka gama gaba ɗaya, liman shi kuma bai gama ba ya tashi. Ka gama naka, za ka iya tashi? Ya? In ka gama tahiyya da salatin annabi da komai ka gama ka ɗaya ka, za ka yi assalamu alaikum? Ba za ka yi ba sai liman ya yi. Ka gama naka ba. Za ka jira liman ya sallama kafin ka yi. To idan an gama azumi kai kuma ka ga wata, liman shi kuma bai ga wata ba. Za ka yi sallama? Za ka yi sallah gobe? Ko da ka ga wata nake cewa za ka yi sallah gobe ko sai ka jira liman ya ce a yi sallah? Yadda a sallah idan ka yi kai sallama ba tare da liman ya yi sallama ba, dole ka jira shi. Hakan an ce ai azumi 30, wallahi dole ka jira. Idan kuma limami ya ce za a yi 30, kai kuma kai 29, to ka bata wannan azumi. Wannan shan ruwan da kai kuma sai Allah ya kama. Ba ina nufi ka bata azumin ka gaba ɗaya ba, wannan ne azumi guda ɗayan Allah yana bin ka bashi. Ana fahimta da kyau? Don haka dole ne a yi biyayya ga tsari na yadda wato tsarin musulunci. Wani zai iya cewa ai wannan liman ɗin limamin Najeriya ne kawai, Nijar ba wa limamin su, Ghana ba waye limamin su? Kuna fahimta ta? Sai in ce da kai a masallacin unguwarku, duk unguwarku masallaci guda ɗaya ne. Kuna sallah ana assalamu alaikum, can wani wuri kuma kana Allahumma rabbana wa lakal hamd. Ina ce liman duka liman ne. In kuna cikin tahiyya sai ka ji wani liman ya ce assalamu alaikum, sai ka ba za ka yi sallama ba. Don haka kamar yadda limamin masallacin ka sai ya yi sallama ka yi sallama.
Harama dole ka bi shi, ba za ka jira a can a fara ba. To kamar haka ne Nijar da Najeriya, ko ina da limamin su. Idan limamin Najeriya ya yi kabbaran harama, sai mamu daga Nijar shi kuma ya bi shi, azumin sa yayi? Bai ba, ya jira ya ji me za a ce a Nijar. Wannan shi ne tsarin musulunci, saboda ka gane muhimmancin tsarin shugabanci. Kuna fahimta? Za ka kowane gari da suke jin wannan magana da nake faɗa, ba ruwanku da magana an ga wata a Saudi Arabia, an ga wata a Nijar, an ga wata a ina, ai dukan mu ma musulmi ne, an ji mana, amma masallacin daban-daban ne ai. Kuna fahimta da kyau? Abu na ƙarshe da mutum zai ce, ai nasu ya fi kusa da namu daidai, ai su sun fara tun jiya, mu ne za a yi jinkiri, shugabannin mu suna da matsala. Zan ce muku limaman mu na masallatai ba sa da matsala ne? Za mu daina mu dinga sallah a gida? Ya? A dole a bi liman in ana son sallah ta yi kyau. Ba ka shi ma a haka za ka bi shi. In an je lahira kuma da zuwa za a kama. Allah ya ba. Saboda haka ku yi ƙoƙari ku kiyaye wannan. Ka zauna ka zama mai biyayya, ka ji yaushe ko su kuma kan kai. Wani ya ce ya ga wata, kawai ka rabu da shi. An ce wani malami ya ce shi ya ga wata a wani gari a ina ne, duk wannan ba ruwanka da shi, ko ka jira wuri ɗaya. Wannan shi ne tsarin musulunci. Jama'a ana fahimta? Ba yadda za a ce duk duniya su zama za a ga wata rana ɗaya kuma a gama azumi rana ɗaya. Domin lokacin da muke sallah azahar ba lokacin da Amerika suke sallah azahar. Wani zai ce, to ai wannan ƙwaya ɗaya ne, me yasa ba za a fara tare ba? Sai ce ma ranar ma ƙwaya ɗaya ce, amma ba ma sallah azahar lokacin nan. Ba ka tun da kai kuma wuce dole ka yarda da wannan. Abin da ya zama daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya yi mana. A nan za mu tsaya saboda ku ba da dama, in akwai tambayoyi sai ku yi. Sallallahu alaihi wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tambayoyin ku za su zama akan azumi zalla. Alaikum assalam.
Malam, ka yi bayanin ciyar da miskini. To, wurin ciyarwa mutum zai iya tara ma, misali ana bin mutum azumi 30, zai iya tara ma miskini?
Yana tambaya cewa ta yaya ake ciyarwa, za a iya tara wa miskini ɗaya ko kuma dole sai an rarraba ko da azumi ɗaya miskini ɗaya? Eh, na ƙarshen shi ne, ko da azumi ɗaya miskini ɗaya. Kuna fahimta ko? Yawwa. Amma kana da damar da idan akwai azumi 10 a kanka, sai ka samu mutumin da yake da iyalai, yana da mata biyu da ƴaƴa bakwai. In ka haɗa mutanen gidan sun zama nawa? 10 kenan. To sai ka bashi mudu 10, kaga ya zama madadin adadin kawuna. Amma mutum gwauro ne yana ATV, ka zo ka bashi mudu 10, sai ka bashi mudu ɗaya. Idan an rasa miskini ne, an rasa miskinai, ana fahimta? To shi ne sai ka iya haɗa yau ka ba mutum, ka bari gobe sai ka sake bashi. Amma in ba haka ba, to za ka rarraba ne saboda mutane ma da yawa su samu. Na'am, yawa, na'am. Za ka duba ne ko ka faɗa ba lokacin faɗa.
Saukar da Alƙur'ani fara shi aka yi fassara gaba ɗaya aka saukar da shi kamar yadda wasu malamai suka faɗa?
Waya aka saukar da Qur'ani? Yadda aka saukar da Qur'ani, an saukar da shi mataki biyu ne. Akwai nuzuluhu min al-lawh al-mahfuz ila al-bayt ila bayt al-izza. Wannan shi an yi shi gaba ɗayan sa ne. Akwai lawh al-mahfuz, an gane, shi ne wanda yake kunshe da wato grand record ɗin Ubangiji na komi da komi. Tun kafin Allah ya halicci wannan duniya da shekara 50,000, ya gama budget ɗin duk abin da za a yi a cikin har a gama, har a naɗe, har zuwa tashin kiyama. An fahimta? To a cikin wannan abin, ai dole komi, tunda akwai record na komi, akwai Qur'ani ma a ciki, akwai Zabura a ciki, akwai Attaura, akwai komi shi yana ciki. Wa kullu shay'in ahsaynahu fi imamin mubin, komi yana ciki. To sai Allah ya sa kafin manzon Allah sallallahu alaihi ya zama annabi, ana gab da haka, sai ya sa mala'ika Jibrilu ya yi detaching ɗin shi Qur'ani, iya kofin ya ɗauko shi, sai ya zo da shi kusa da inda duniya take, sai ya zo da shi a cikin wannan sama ta farkon, saboda shi Lauhul Mahfuz yana can saman saman bakwai ne a wurin Ubangiji. Ka fahimta? Ka wannan kuma yayi nisa wa mala'ika.
Sai aka ɗauko shi, sai aka kawo aka ajiye a Baitul Izza. Wannan gaba ɗayansa aka ɗauko a dare ɗaya. Wannan an yi shi ne a daren Lailatul Qadr, shine inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. Kana fahimta? To sai kuma ranar da aka fara saukar da Alƙur'ani, ranar farko da za a fara, ranar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara ganin mala'ika ke a ina? A kogon Hira. Ka fahimta? A daren Lailatul Qadr suka haɗu. Daren Lailatul Qadr kuma a cikin me yake? A cikin watan azumi yake. To shine sai aka sa mala'ika sai ɗauko ayoyi biyar daga cikin yadda Qur'anin duka yake na Ikra, sai zai kawo masa a ranar. Shine sai ya zama inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, ai inna anzalna awwala ma anzalna minhu fi Lailatul Qadr. Ka fahimta? Bi ma'ana saukan farko da aka fara yi a daren Lailatul Qadr aka. An fahimta? To shine saukarwa guda biyu da aka yi. Daga baya kuma sai ci gaba ana yin ismi har zuwa lokacin da aka gama. Allahu a'lam.
Assalamu alaikum.
Na.
Malam, kamar batun ciyarwa zai zama na fara azumi na zan iya ba da ciyarwa rana ko kuma zan iya tara su?
Yana cewa za ka iya ciyarwa tun a cikin azumi idan ciyarwa ta kama ka, ko za ka bari sai bayan azumi, ko za ka iya kafin azumi, duk wanda kai yayi. Amma wanda ya fi shi ne yau an gama azumi ɗaya ya wuce, sai ka ciyar da na yau. An yi na gobe ya wuce, ka ciyar da na gobe. Amma kana iya a cikin azumin ba a gama ba, ka tara mutane ka ciyar da na gaba ɗaya kawai. Idan ka mutu a kwana 15, sauran 15 ya zama mai ya zama sadaka. Shi ne ma'anar wa man tatawwa khairan fa huwa khairun lahu. Kana iya kuma bari sai azumin ya wuce. Ana fahimta? Sai ka tara mutane sai ka ciyar da su. Irin wannan shine abin da Anas dan Malik yake yi. Duk ya halatta. Na salam.
Akaramakallahu, ka ce sharuɗan yin azumi shi ne mutum ya kasance musulmi kuma mai hankali ko baligi. Akaramakallahu, wasu daga cikin matasan mu ba sa yin sallah, amma kuma idan Ramadan ta zo za su yi azumi.
Za su yi azumi.
To matsayin wannan azumin nasu, akaramakallahu?
Yana tambaya cewa mai hukuncin wanda yake yin azumi amma baya yin sallah? Wanda yake yin azumi amma mai baya sallah. Wanda yake yin wannan gaskiya yana cikin haɗari babba, haɗari ɗayan biyu. Ko dai ya zama shi arne ne yake azumi, mun kuma gama magana akan arne kenan. Kana fahimta? Ko kuma ya zama musulmi ne amma kuma wanda yake yin aikin banza. Wannan shi ne haɗari guda biyu. Me yasa na ce maka haɗari guda biyu? Na farko wanda shi ne ya haɗari shi ne zama arne. Idan kai masabar Imam Ahmad ibn Hanbal da masabar Imam Abu Hanifa da kuma wasu daga cikin malaman Imam malamai a cikin masabar Imam Shafi'i, shi ne gaba ɗaya dama shi ba musulmi ba ne, domin duk wanda baya sallah ba musulmi ba ne. Don manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce man taraka ha faqad kafara, duk wanda ya barta ya kafurta. To kaga kuwa Allah cewa ya ayyuhal ladina amanu. Sannan Allah madaukakin sarki ya ce fa in tabu wa aqamu salata wa atu zakata fa ikhwanukum fid din. Idan mutane sun tuba suka fara sallah suka fara ba da zakata, sun zama ɗan uwanku a addini. Kenan idan ba sa yi su ba ɗan uwanku a addini. To kaga wannan akwai haɗari cewa dama shi arne ne duk wanda baya sallah. Yanzu sai ya tuba wa Allah ya musulunta, sai a fara azumi da shi, sai ya fara tare da sallah. Abu na biyu shine ya zama haɗari da bai kai wancan muni ba, shine shi ba arne ba ne, shi musulmi ne. Wannan shine mazhabin Imam Malik. Imam Malik ya ce rashin sallah ba zai sa ka zama kafiri ba, sai dai in ka halatta rashin yin sallah, ka ce ai ba dole ba ne dama, in ka gara ma ka yi, ka gara ma ka bari, to wannan kan mutum ya zama kafiri a wurin dukkan malamai. Amma Imam Malik ya ce don mutum bai yi sallah ba, ba zai sa a ce ya zama kafiri ba, saboda Allah madaukakin sarki ya ce wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Abinda Allah baya gafartawa shine shirka. Kaga ko shirka daban, barin sallah daban. Sannan Allah ce inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an innahu huwal ghafurur rahim. Sai suka ce mutum ba za ka ce ya kafirta ba. Amma matsalar ita ce su ma sun yarda da cewa idan babu sallah to sauran abu ma sun rushe. Shi yasa na ce maka sai ya zama Musulmi ne amma yana aikin banza. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce farkon abin da za a fara maka hisabi da shi ka mutu ba azumi ba ne, sallah za a duba. Idan sallah ta yi kyau, sauran ma ana sa ran za su yi kyau. Idan sallah ta rushe ba, to haka wannan azumin da kake yi din, ka zo za ka yi ginin gidan sama ne, amma sai ka zo kawai sai ka samu an tara toka, kawai ko sai ka ɗora foundation, sai ka ɗora kai hawa uku, aka sa bene, kuma yau za a tare za ka shiga. Wannan gidan zai zaunu? To kaga tun da ba foundation, sallah ita ce foundation kafin su azumi da hajji da sauransu su zo. Ba a samu sallah ba, to haka sauran ma in ya zo fanhara bihi fi nar jahannam. Akwai tsoron cewa za ka wuce ne kawai a cikin wutar jahannam. To haka duk wanda baya sallah, wallahi a hirɗinsa. Sallah ita ce take gaba da komi a musulunci. Wannan tauhidi da imani wanda yake cikin zuciya shine kaɗai ke gaba da sallah. Amma in ban da shi ba wani abin da za ka je wurin Allah ka yi gwaninta, wallahi, da ya fi sallah. Saboda haka ka mai da hankali akan sallah. Idan ka san da cewa akwai targaɗe a sallar ka, ka gyara to kafin ka je ka haɗu da Allah. Abin da muka faɗa dai Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa